نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. Allah sallallahu alaihi wasallama ya har muka zo kan yaƙin Khandaq. Yare siyasa wanda in ka fassa na wannan jami'a. Sai muka sani Annabi sallallahu ba shi ke da madafun iko na Makka ba, suna hannun Quraysh, suna hannun Quraysh. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya madafan ikon sun dawo hannunsa, amma kafin su dawo hannunsa mun ji labarin ya tafi umara ne a hanya a watan, ya tafi umara a hanya, ya yi mafarki cewa gashi shi da sahabbansa sun shiga Makka sun yi umara, har ma gashi sun yi aski. Sai Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Wannan mafarkin da manzo Allah sai Allah ya gaskata shi gaskiya ne, la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina. In Allah ya yarda za ku shiga masallacin Makka salin alin, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, wasu za su yi kwaskwas, wasu za su yi soli, la takhafuna, ba za ku ji tsoron kowa ba. To wannan yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a watan Zulqa'ida a shekara ta 6 ya kwashi sahabbansa suka fita domin yin wannan umaras. Aka tare su a hanya, aka yi sulhu. Wannan sulhun shi ake kira sulhun Hudaybiya, wanda a nan ne aka saka tsauraran sharaɗai wanda su mutanen Makka su suka ba da sharaɗan, ba manzo Allah ne ya bayar ba. Suka ce na ɗaya za ku koma, ba za ku shiga Makka ba a bana, aka rubuta. Na biyu, Kun yarda? Manzo Allah ya ce mun yarda. Na biyu, in kun tashi shigowa baɗi, za ku shigo ne umara ba yaƙi ba. Manzo Allah ya ce mun yarda. Za ku shigo ba makamai, duk kowa zai aje makaminsa, zai sauke makaminsa, sai dai irin makamin al'ada. Manzo Allah ya ce mun yarda. In kun shigo umara kawai za ku yi, mu ɗeba muku kwanaki ku yi ku gama, sai ku koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun yarda. Sannan kun san akwai mutanen ku a nan waɗanda sun musulunta amma mun hana su tafiya saboda ƴaƴanmu ne da ƴan uwanmu. In wani ya gan ku ya suɓuce ya gudo wurin ku, za ku dawo mana da shi, sai dai in danginsa ne suka yarda ya bi ku. Za su ce to mun yarda. Suka ce amma ku kuma in kuka taho da wani ya ga yana sha'awa ya ci gaba da zama a nan, dole ku ba mu shi. Za su ce mun yarda. Aka saka sharaɗai masu tsauri, duka sahabban manzo Allah ba su ji daɗi ba. Har ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa, kamar da Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, babu ma ja'a fi dhammin ra'ayi, yake cewa da a ce akwai ranar da zan fifita ra'ayina akan ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da ranar Hudaybiya ce. Ya kake nade ta? Ba me? Ba wutar da za a yi cajin? Amma hakan yana yin kyau, yayi daidai, ba wata matsala. Shi ke. To shine fa a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a rubuta, sai manzo Allah sama za a rubuta inda za a yi signing contract, kamar yadda ake cewa, tunda wannan kamar treaty ne aka yi, treaty ake ce masa da turanci, sulhu. Shine sai ya ce ka rubuta, ya sa sai na Ali ka rubuta, wannan shine abin da Muhammad ibn Abdullahi ya yi sulhu da shi, wannan shine abin da Muhammad Rasulullah sama ya yi sulhu da shi da mutanen Makka. Sai suka ce a'a, dakata, a soke wannan Rasulullah din, dan da mun yarda kai Rasulullahi ne, to ai da ba za mu hana ka shiga ba, da tuni za mu barka ka shiga. Manzo Allah ce da Sayyidina Ali goge, Sayyidina Ali ce wallahi ya Rasulullah ba zan iya gogewa. Manzo Allah sai ce nuna min daga daidai ina ne farko da ƙarshen inda Rasulullahi take. Aka nuna manzo Allah sai ya sa hannu ya goge da kansa saboda haƙuri irin na manzo Allah. To su sahabban manzo Allah sallama iya gwargwadon ikonsu na tunani iya shi suke kallo. Shi ko manzo Allah sallama Allah yana ƙarfafarsa da wahayi, kuma ba wai rayuwarsa 100% har abin da ya shafi maslaharsa ta ya ci ya sha ya huta ya kwanta dole sai wahayi ya zo ya ce ba, a'a, Allah kuma yana barinsa da hususiyarsa ta ɗan adam. Da akwai wasu features, wasu alamomi na manzanni guda biyar, wanda daga ciki akwai normal personal life, rayuwa ta ɗan adam, su je kasuwa, wataran wasu su ba su haushi, wataran wasu su burge su. Wannan duk annabawa suna da wannan. Amma in aka zo wajen jagoranci, to jagorancin su is dynamic. Akwai asura dinamakiya, dynamic leadership, a sifar dinamakiya wajen jagoranci. Sannan kuma sai wahayi. Duk abin da ya shafi guidance, shari'a, to wahayi ake musu a kansa. To in ka ɗauki manzo Allah a matsayin mutum, ya fi kowa tunani da hangen nesa. To kuma sannan ga wahayi, kaga abubuwan sun haɗu da yawa. To shi a nan Allah ya haska masa, ya gano cewa in suka ƙi yin haƙuri da wannan zaluncin da Quraysh suka yi musu, to ba su ci ribar da za ta zo a gaba. Kuma yanzu nan za su yi haƙuri akan wasu ‘yan matsaloli guda biyar, shida, bakwai. Nan gaba kuma ga wasu masalahohi miliyoyi waɗanda har waɗannan ɗin ma duk za su gyaru, maganar watanni ne kawai. To a cikin sulhun an yi cewa duk wanda yanzu wannan sulhun da ɓangare biyu aka yi. Ɓangare na farko su ne Quraysh, kuma Quraysh su ke riƙe da iko na Ka'aba, amma ba su kaɗai ne a Makka ba, akwai waɗansu ƙabilun da bayan Quraysh. Bayan nan kuma akwai garuruwa da ƙauyuka wanda sai ka tarar da su bila adadin kafin ka taho, kafin ka zo Madina daga Makka. Kuma kowace ƙabila, saboda kafin zuwan manzo Allah suna, kowace ƙabila zaman kanta take yi, kuma ko ku 100 ne Ko ku 40 za ku iya tarar faɗa, ba za ku yarda da ƙasƙanci ba. Da haka ƙabilu in ba ku da yawa, akwai abin da ake kira alhilf, shine alliance, wani political alliance ne. Sai ku zo sai ku nemi wata ƙabila mai ƙarfi, sai ku ce mu yi signing ƙawance tsakaninmu, in za a taɓa mu za ku zo ku taya mu, in za a taɓa ku za mu zo mu taya ku. Sai zama kamar wani annex ne, kamar wani extension ne naku. To an saba, ya zama wani political and diplomatic culture norms na wannan yankin. To a cikin sulhun sai aka yi amfani da wannan dama aka ce to duk ƙabilar da take so ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta iya, duk kuma ƙabilar da take so ta yi alliance da Quraish za ta iya. To me implication na wannan? To ku mutanen maza su ku sa ido, duk ƙabilar da ta yi alliance da Quraishu, to in kun taɓa ta kun taɓa Quraishu, kuma taɓa Quraishu yana bayuwa zuwa ga violating, wato warware ƙa'idan nan ta sulhu. Warware ƙa'ida ta sulhu kuma za ta wajabta a yaƙe ku, a hukunta. An gane? Mu ma za mu saka ido, duk ƙabila da ta yi ƙawance da ku to ba za ta taɓu ba ko da maƙwabciyarmu ce, kuma ba za mu bari wata ƙabila ƙawarmu ta taɓa wata ƙabila ƙawarku ba. An yadda, an yadda, an yadda, an yadda, shikenan. To mu ma ba za mu kawo muku yaƙi ba, kuma ba za ku kawo mana ba daga nan zuwa shekara 10 a tsagaita wuta. Aka yi wannan rubutun, ashe duk shimfiɗa ake yi ta mallakar Makka. To a nan manzo Allah sallama ya yi haƙuri har shekara ta zagayo, kuma ya kwashi sahabbansa suka tafi salin alin, suka je suka yi umara, suka ɗau harama daga Aqiq, suka shiga Makka, suka yi umara, ya kwanakinsa. Ranar da kwanakin suka cika aka turo mai wakili aka ce to lokacin fitar ka yayi. Manzo sallama ya ɗauko mutanensa idawo. Rabansa da Maka shekara 7, sai a ranar, sai a wannan lokacin kuma iya kwanakin da aka iba masa suna karewa ya dawo. To sai zama manzo Allah sama ya cika wannan ka'idojin gaba ɗaya. To akwai kabilar Banu Khuza'a, ita ta yi signing alliance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makwabtansu kuma Banu Bakar, su kuma sun yi signing alliance da wa? Da Quraysh. Kamar yanzu lokacin da ake rikicin farauta, kaga akwai Gabasawa mutanen Kura kenan, akwai Yammawa mutanen Yadakwari misali a nan Kano. Kaga Kura da Yadakwari kusan tafiyar kilomita 30 da wani abu ce Kura, Yadakwari ko sai ka ƙara wajen sama da kilomita 10. To amma an ka shigo nan cikin garin Kano, bari in ji ko akwai tsofaffin abin nan. Kamar misali nan Fage jonin ina ne? Gabasawa ne ko Yammawa? To kaga Yammawa ne nan. Mutanen Kwatafa Gabasawa ne. Kaga yanzu kaka kuwa fa ana ji na fa. A ce da ganin wannan ma mai yi ne. To haka ake yadda ka san mulkin Faransa da Ingila. Ɗan da gwada Mandawari. Kaga Mandawari jonin gabas ne. Su ne mutanen Kura kenan. Ɗan dawa kuma jonin yamma ne, mutanen Yadakwari. In ka je Warura da Gyaranya, Warura mutanen yamma ne, Gyaranya mutanen gabas ne. Ko ba haka ba ne? Haka ake yi. To yadda kaga haka wannan culture da ka gani tamu ta da, su ma da Larabawa haka suke. Manzon Allah suma ne ya zo musu da tsari mai kyau, ya zama gaba ɗaya an koma ƴan uwantakar ta addini ce. Ƴan uwantaka, shi yasa addinin musulunci ya firgita duniya, saboda ya zo da wani irin tsari wanda kai da ganinsa ka san Allah ne ya saukar da tsarin. To abin da ya faru shine su Quraishi suna can suna harkar su. To amma sai zanto ita kabilar Banu Bakar sun kullaci Banu Khuza'a. Kuma Quraishi ta san take-taken Banu Bakar suna so su farma Bani Khuza'a. Me ya kamata Quraishi ta yi? Sai ta ja kunnensu ta ce kai a hirɗinku, In kuka farma Bani Khuza'a, za ku tayar mana da wani abin da ba mu shirin sa ba. Mun riga mun yi alkawari da mutanen Madina ba yaƙi nan da tsawon shekara 10. In kuka taɓa Banu Khuza'a, to kamar mu ne muka taɓa Madina. To amma ina, sai suka taimaka musu da makamai ma a ganin su za su iya cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka tura musu da makamai cikin dare, su Banu Khuza'a sun fito neman ruwa a wata rijiya wacce ita take haɗa su normally da Banu Bakar, da ake kiranta Alwatir. Alwatir. Kawai Banu Khuza'a sun fito sai suka ji an far musu, kuma har sai suka gane akwai taimakon Quraishu, domin inda a kyala kowa ne yayi da ƙarfinsa, Banu Bakar ba lalle ne su iya kamma Banu Khuza'a ba, duk da cewa an same su ba shaida. Amma dai dawa shi Balarabe ba haka safai ya cika tafiya haka nan ba. To sai Amr ibn Salim al-Khuzai, yana ɗaya daga cikin jagororin siyasa na Banu Khuza'a, sai ya ɗebi mutum 40, sai suka silale, sai aka naɗa wanda za su kula da waɗanda aka jikkata su, kuma su 40 sai suka fita sai Madina. Suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna isa Madina, ya je faɗi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya saku waƙa yana kuka, yana cewa: "Ya Rabbi, inni nashidan Muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada." Yace: "Ya Ubangiji, gani nazo ina yawa manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi magiya ya tuna wannan ƙawancen na iyaye da kakanni. Qad kuntum waladan wa kunna walida, thammata aslamna falam nanza' yada, fansur hadaka Allah nasran u'tida, wad'u ibadallahi ya'tu madada, fihim rasulullahi qad tajarrada, in sima khasfan wajhuhu tarabbada, fi failaqin kal bahri yajri muzbada muzbida, inna quraishan akhlafuka al maw'ida wa qataluna ruk'an wa sujada, wa naqadu mithaqaka al mu'akkada, wa ja'alu li fi kida'in rasada, wa za'amu an lastu ad'u ahada, wa hum adhallu wa aqallu adada, hum bayyatuna bil watiri hujjada, wa qataluna ruk'an wa sujada." Yake cewa: "Fansur hadaka Allahu nasran, Allah ya ƙara maka shiriya ya Rasulullahi, ka kawo mana ɗauki, taimako wanda yake mai ƙarfi. Wad'u ibadallah, ka kira bayan Allah sahabbanka, ya atu madada, mun san in ka kira su za su zo su kawo ɗauki. Fihim rasulullah, saboda ba mutane ne sakarkaruwa, mutane ne sun san manzon Allah a cikin su yake. Qad tajarrada, wanda ya fito ya zara takobinsa, in sifa khasman wajhuhu, in sima khasfan wajhuhu tarabbada, da zara an zalunce shi fuskarsa yanzu take canjawa, da ka kalle shi ka san a cikin shiri yake. Fi failaqin, in ya fito a cikin bataliya, kalbahar yajri muzbada ko muzbida, in bataliyar ta taho yadda ka san teku ce take tumbatsa da igiyar ruwa. Inda quraishin akhlafuka almaw'ida, quraishawa sun saba alƙawarinka. Wa naqadu mithaqaka almu'akkada, wannan rubutun da aka yi aka ƙarfafa alƙawari sun warware shi. Wa ja'alu li fi kida'in rusada, sun ajiye mutane a daidai kudai, inda ya kira kuda, suna dako ta inda za su fasa mu da munyonan kuma a bi mu da tsara. Wa za'amu an lastu ad'u ahada, su a ganin su bazan kira kowa ya taimaka min ba. Wa hum adallu wa aqallu adada, kuma mun san su bisu isa ba. Ne aka yi su sun adadin su bai kai adadin mu da ku in mun haɗu ba. Kun bayyatuna bil watir hujjada, sun zo sun ka mamaye mu a rijiyar Watir cikin dare. Wa qataluna ruk'an wa sujada, sun kashe mu, wasu suna ruku, wasu suna sujada. Ai ko manzo Allah sallama yana ji sai ce: "Nusirta ya Amr ibn Salim." Take manzo Allah sama ya gaskata shi, yace: "Ai ko an taimake ka, Allah zai taimake ka." To anan Tunda kun san mun gaya muku cewa ba wai maimaita labarin yaƙin zani, saboda labarin yaƙin mun yi shi tun a baya. Manzo sallama shugaba ne da ba a taɓa yin kamar sa ba. Da ya tashi tukuna sai da ya ɗau matakai na tabbatar da abin da ya faru. Kuma su ma Qurayshawan ba sakarkaru ba ne, domin hakan tana faruwa suka fara sawa ana yi musu binciken leƙen asiri a cikin Banu Khuza'a. To sai suka ji labarin Amr ibn Salim al-Khuzai ya fita da mutum 40. Ana faɗa Abu Sufyan ya ce to zama bai kama shi ba. Nan take ya tashi ya fice, aka neme shi aka rasa, ashe Madina yake. Ya dinga gudu, ya dinga gudu, shi da kansa ba. Yana tafi a hanya, yana tafi a hanya, yana tafi a hanya. Saboda ba shi da tabbas ɗin ina Amru ya tafi, amma kada ije i kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ƙoƙarin bari ya je ya gurfana, wataƙila iya isar da uzurinsu. Shine a hanya da bai gamu da Amrun ba, sai ya dinga ganin kashin raƙumi a hanya, saboda ka san wai su ma suna da wasu hanyoyinsu na auna abu. Ya je ya ɗauki kashin raƙumin ya marmasa. Ya ce in dai na ga ƙwallon dabino a cikin kashin raƙumin to daga Madina yake, kuma in dai har ya je Madina shikenan kashin mu ya bushe. Idan ko ban gani ba to wataƙila wani waje ya je daban. Kaga ƙwaƙwalwa fa da abin nan irin ta Balarabe. To kawai sai gashi ya iso Madina, yana isowa Madina sai ya wuce gidan Yarsa Ramla. A lokacin tuni kun san ai bayan Khaibar aka ɗauko manzo Allah sama ita daga ƙasar Habasha aka dawo aka kawo masa ita. Da tana auren Abdullahi ibn Jahash ya mutu a can, ƙarshe aka dawo masa, sai manzo Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallama, aka kawo masa ita Madina. To Abu Sufyan ya san tana Madina amma rabansa da ita ya tunda ta yi hijira zuwa Habasha. To kawai sai ya nufi gidanta, yana nufa gidanta, yana shiga gidanta aka ce mata mahaifinki ya zo, ta ce to ya shigo, ya shigo. To akwai shimfiɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo zai zauna, ta janye shimfiɗa. Yace ya ƴata a targhabina anni bi firashiki, yanzu ke gani kyamar in zauna akan shimfiɗar ki take? Tace a'a, kai babana ne, ya zan yi kyamace ka, sai dai wannan shimfiɗar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kai kuma innaka mru'un mushrikun najis, kai kuma arne ne, najasa ne, ba zai yi ka zauna a shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ya taɓa zuciyarsa. To daga nan ya fita, ya ga dai ba zai iya samun kusanci zuwa ga Annabi sallallahu ta hanyar yarsa ba, sai ya nufi gidan Sayyidina Ali, Sayyidina Umar. Tunda dai kar ta san kar an yi zaman maka tare, to yana ga in ya samu Sayyidina Umar a daidai to zai iya tafiya da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila abin da yasa bai je wajen Sayyidina Abubakar ba, kila Sayyidina Abubakar yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Ya je wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce a'a, wa zan gani? Ya ce Abu Sufyan ne. Ce ai so yake a kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce to ina zuwa. Da Sayyidina Umar ya shiga ya ce masa to kaga ka bar wajen nan, in ba haka ba na lahira za su yi baki. Da kansa ita tattara igu da aka ce ilaikun Sayyidina Umar ashe kan sakali ya ɗauko. Ƙarshe sai aka ba shi shawara aka ce ya je wurin Sayyidina Abubakar. To da ya je wurin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce gaskiya ba zan iya maka komai a wannan yanayin. Sai aka ce to ya je ya samu Alhassan ɗan Sayyidina Aliyu, saboda waɗannan yaran guda biyu na wancan lokacin, Hassan da Husaini, ba yanda za a yi su je gaban manzo Allah da Abu manzo Allah sallallahu alaihi ya kau da kai, saboda manzo Allah yana matuƙar ƙaunar su. Yasa duk wanda ya ce maka ba alfarma a rayuwar duniya to kaskantacce ne, shine ba shi da hanyar alfarma, wataƙila ba shi da wani wanda zai iya kallon sa yayi wani abu. Manzo Allah sallallahu yana ƙaunar na kusa da shi, na tare da shi. Kawai dai ba a yin alfarma a taka dokar Allah ko a zalunci wani, amma dai sanayya da alfarma suna da matuƙar amfani. Yasa ga duk babba yana yin alfarma saboda shi ya san inda alfarma take amfani da shi.
Kuma in kai ba kaskantacce ba ne, dan an yi wa wani alfarma kana wajen, ba ka ɗaga kai ka ce wai dan me, sai dai kuma in hassada ta motsa sai ka dinga jin haushi. To a nan ne dai ya samu aka yi masa iso, ya je ya zube a gaban manzo Allah sama, amma ina bai samu abin da yake so, dan haka dole dai ya haƙura ya sake komawa. Tun a lokacin zuciyarsa ta raurawa saboda yanayin yadda izo iga tsarin a Madina, amma dai bai ilanin musuluncinsa ba. Kan ka ce mai wannan manzo Allah sama yayi shirye-shiryensa, mun yi tarihin Fathu Makka, wanda yake buƙata ya tuntuɓi Abba, ina jin akwai bayan nan mun yi na gidan rediyo, mun yi a rediyo Kano, mun yi a rediyo a Rahama rediyo, ina jin sama da halka ɗaya, kuma suna nan Alƙasim Hawarin yana da su gaba ɗaya, duka da sunayen da athar ɗin da hadisan duk muna faɗa. Kun ga a nan ba sai muna yi muna maimaita, illa dai kawai wasu abubuwan muhimmai nake so in ɗan ƙara tuna mana. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi shiga Makka, ya ɗauki mutane 10,000, duk waɗanda suka yarda da Annabi sama, duk inda aka ji manzo Allah zai fita ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa. Dan a ranar duk wanda ka san zai yi rana sai da aka tafi da shi, har mawaka. A ranar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Hassan ibn Thabit, ya ce ya Hassan, ka zage su, ka ci zarafinsu mutanen Makka, mala'ika Jibrilu yana tare da kai zai karfafe ka. Hassan to dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin tumaki, ya zabura, dama waƙa ce kuma ita yake yi. Sai ya ce ya Rasulullahi, to ai akwai kakanninka wanda kuka haɗa kakanni da iyaye da su, kar in je in rufe ido kuma in taɓa inda bai kamata da Abubakar, ku zauna da Abubakar domin shi ya fi kowa sanin nasabar mutane, ya gaya maka. Ije suka zauna da sai na Abubakar ya masa wata samina ƙwarya-ƙwarya, in ka bi ta nan, ka bi ta nan, ka bi ta nan, daidai wuri kaza ka tsallake kai musu kara, in ka zo nan, nan ma kai musu kara, in ka zo nan. Duk da igaba ya ce ya Rasulullah, an mun bayani na gane, kuma zan zare ka daga cikin waɗanda zan taɓa, kamar yadda ake zare gashi daga jikin nono ko kuma daga jikin kulli, ba abin da zai taɓa. Aiko Hassanin yayi waƙa. Shi yasa kullum ka ji ko ana buga gangi, an taɓa bishi ko an taɓa komo, in ka san wancan tarihi ka ji wannan, zaka ga kusan dai haka Allah ya halicci ɗan adam da irin wannan. Domin da ya tashi ya takiltu bunayyati, a wata ruwaya kuma adimna khailana in lam tarawha tuthiru an-naq'a matla'uha quda'u yubarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha asalun dhima'u fa in a'radtum an na'tamarna wa kana al-fath wa inkashafa al-ghita'u. Yace tadhallu jiyaduna mutamattiratun talaqqamahunna bil humur an-nisa'u bil khumur an-nisa'u fa in a'radtum an na'tamarna wa kana al-fath wa inkashafa al-ghita'u wa illa fasbiru li jaladi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha'u wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu khifa'u. Aman yahdu Rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Hajauta Muhammadan, ya ce ala abligh Aba Sufyan anni maghalghalatan faqad bariha al-khafa'u. Hajauta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allah fi dhaka al-jaza'u. Hajauta mubarakan barran taqiyan rasulullahi shimatuhu al-wafa'u. Wa qala Allah qad arsaltu 'abdan yaqulu al-haqq حق إن فعل بلاء شهدت به وقومي صدقوه فقلت ما نحب وما نشاء فقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عرضتها اللقاء فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء لساني صارم لا عيب فيه وبحري لا تكدره الدلاء إلى آخر ما ذكر. يتي عدمنا خيلنا مو a matsayinmu na Larabawa, ka san Balarabe ba doki ai bai zama Balarabe, saboda shi kullum a cikin Shiri yake ko za a kawo masa farmaki. Yace to in dai ba ku ga dokunan mu tusirun naqa sun tada kura sun shigo ta kuda ta kuda uba, to wallahi ku kaddara ba mu da doki. Wato wannan wani irin usulubi ne na cika bakin da da wahala ka samu irinsa. Yubarin al-asinnata, za ku ga dawakan namu suna tsere da masu. Zaka ga ba za ka gano mutumin ba, sai dai ka gano dokin, ka gano mashi a kusa da shi, yadda ka san tsere ake tsakanin doki da mashi. Ala aktafiha aslun, kowane doki a kafaɗarsa ga wani mashi nan, zima'u, suna jin kishirwar jini. Tadallu jiyaduna mutamaffiratu, dawakanmu za su yi ni suna faɗowa maka gaba ɗaya, mazan za su tarwatse. Talattamuhunna bil khumurin nisa'u, ƙarshe mata ne za su gaji su ga mazan sun tarwatse, su zo suna korarsu da mayafai. Fa in a'radtumu an na'tamarna, ku dare ku ba mu dama mu zo mu shiga bi umara. Wa kana al-fathu wan kashafa al-ghita'u, shikenan an gama, ku ba mu garin ku koma. Wa illa fasbiru li jaladi yawmin yu'izzu Allahu fihi man yasha, ila akhir ma zakar. To wannan abu ya jefa tsoro a cikin zukatan mutanen Makka, dan manzo Allah sama da ya shigo maka ba a taɓa yi wa maka haka ba tunda take shi sa manzo Allah sama shi kuma a lokacin da Allah subhanahu wataala ya dora shi akan mutanen Makka, to sai ya zama kuma ya fi kowa tawazu tun da ya shiga maka kansa a ƙasa saboda kunyar Allah subhanahu wataala, domin ba a taɓa halatta maka ba sai a ranar shi ma manzo Allah sama ke cewa uhillat liya sa'atan minan nahar, sai sun kuyar da kansa saboda kwarjinin Ubangiji da kunyar Ubangiji da irin karamcin da Ubangiji ya masa. Amma mu ummu ne fa yanzu ko zaɓe in aka ci sai ga irin yadda arna suke in sun ci bal. In arne ya ci bal, in ya jiyo ka ga yana cije baki, yana ɗaga hannu, yana nuna shi ya isa, ya fi kowa. Amma manzo sama da ya ci Makka, nasarar da ba a taɓa samun irin ta ba, sun kuyar da kansa a haka har ya shiga Makka, kunyar su waɗanda ya cinye da yaƙin yake ji ya haɗa ido su, saboda Allah ya kaskantar da waɗancan, shi kuma ya ɗaukaka shi. Ba a taɓa mutum irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka da suka ji haka, ai Abu Sufyan ba shiri ana shigowa ya ce to shi fa ya haƙura. Sun fito shawagi, suka ga duk inda suke a kewaye ake da su. A lokacin ne Abbas ya bi shi ya ce masa kai, kamar yanzu ne kaga a wani ya ce kai banza, ka yadda makamanka ka haƙura. Ya ce to ya zan yi? Ce ka musulunta. Ya ce Allah ya ce. Ya ce to ta ya zan yi? Ce to in ka yadda mu tafi, saboda ni ba wanda ya isa i ganni da kai ifar maka. Amma ba haka ba, a shirye kowa yake in ya ganka ya kai ka ƙasa. Aka kai shi har gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi furta kalmar shahada. To saboda sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ba wai an zo ne sai an sha jinin mutane ba, vampires ba ne. Sai manzo Allah sama ya ce to a sanar kai ku zagaya ku gaya mutane gidanka an yi posting ɗin gidanka a matsayin wanda duk ya zo gidanka ya shiga to ba za a taɓa shi ba. Saboda mutanen Makka sun ruɗe, sun rasa yadda za su yi. Sai aka ce to man dakala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Yace wai haka gidana ba zai ishi mutane ba, amma dai ya ji daɗi an bashi wani matsayi. Wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin. Aka ce to wanda kuma izo Masjidil Haram, wanda ita hu ɗakin Allah, aka gaya sahabbai duk wanda kuka ga hanyar ɗakin Allah kar ku taɓa shi, ku ƙyale shi. Da ya shiga ɗakin Allah kar a yi masa komai, da shi da ku, kamar yadda ba yadda za a taɓa musulmi shi ma ba a taɓa shi ko da bai musulmi. Wanda kuma i zauna a gidansa bai fito ba, shi ma fa huwa amin. Wanda kuma ya yadda makaminsa ya fito wata buƙata ta siyan wani abu ko ta neman wani abu, tunda wani zai nemi ɗansa ya rasa, ya yi ƙoƙarin neman ɗansa, to kaga in ya fito a kashe shi kuma bai ga ɗansa ba, misali zai iya fitowa, to sai ya aje makaminsa. Da ya fito in aga mutum ya yi saranda kawai a ƙyale shi ko kama shi ka ai, dan ba abin da ya kama kenan. To duk mutanen Makka sai suka sallama, amma sai aka samu wasu tsagiru, wasu matasa suka ce su kuwa ai sai dai a kashe su, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Da Ikrimatu ibn Abi Jahal, kun ga daga baya ya musulunta kuma ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Ikrimatu ibn Abi Jahal, kamar yadda Ibn al-Asir ya rawaito da wasu daga cikin malaman tarihi, da Ikrimatu ibn Abi Jahal, sannan da Safwan, da kuma da Safwan da Ikrima da wasu daga cikin matasa, da yawa da Suhail ibn Amr, da Ikrimatu ibn Abi Jahal, da Safwan ibn Umayya, su ne shugaban wayannan matasan su 10. Suka ce wallahi su kuwa ba a isa ba, in tsofaffi sun haƙura su ba su haƙura ba, su ba za su yarda a shigo a yau maka haka ba, irin ɗan jajirce wannan ɗan abun nan. To manzo Allah sallallahu alaihi sai haɗa wata runduna, da ya haɗa runduna nan ya naɗa kwamanda, ya ce ku kaɗai na ba wa dama, duk wani wanda ya rashin kunya ku yi maganinsa, amma kan wanda aka taɓa. Manzo Allah ya yafe wa kowa, amma ya ce banda mutum biyu. Mutum na farko Abdullahi ibn Khatal, wannan ko kun gan shi ya lulluɓa da mayafin Ka'aba a kawo mun kansa. Yace sai kuma Nadar ibn al-Harith, shi ma ko kun gan shi walau uqtuluhu walau kana mu'allaqan bi astar al-Ka'aba. Kaga rahamar manzo Allah sama, amma tun da ya faɗa haka kai ka san tura ta kai bango, kuma waɗannan wulaƙancin su da rashin mutuncin su ya kai ai musu haka. Shi Anas, shi Nadar ibn al-Harith shine yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adhabin alim. Shine wanda Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, shine ya dinga wa manzo Allah sallallahu da shi kuma Ibn Khatal daga Yaman, makaɗa zabiyoyi, da zarar manzo Allah ya fara karatun Alqur'ani sai su dinga campaign suna cewa ku taho muna da makaɗa, muna da club. Muhammadu ko ba shi da club, su suke janyo manzo Allah sallallahu mutane. Akan su Allah ya saukar da wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi li yudilla a qira'at Ibn Kasir da Abu Amr, li yudilla a qira'ar jumhur an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Wannan Ibn Jarir ya rawaito amma da isnadi da'if, lakin yusta'nisu bihi. Wannan yana daga cikin muggan laifin wa'annan mutanen, kuma dukkan su an kashe su. Da shi An-Nadr ibn al-Haris din, da shi Ibn Khatal, domin da aka kashe shi, shi An-Nadr ibn al-Haris din, kafin a kashe shi ya ce yanzu Muhammad kashe ni zaka yi, gashi kuma duk kayo mutane afuwa. Manzo Allah ya ce a kashe shi, kuma aka kashe shi. Yar uwarsa ta dinga kuka tana waƙa, manzo Allah suna ce kash, da na ji waƙar ta kafin na kashe shi da ban kashe shi. Saboda rahama da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ci albarkacin wannan ƴar uwar tasa. Kaga inda nake ƙara gaya muku, musulunci wayayyen addini ne. Wani lokacin sai ka zo ga a masallaci za a saka doka, amma wani in ya haƙiƙance shi sai ya ci haƙiƙancewar ita ce musulunci, sai ya manta kuma da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Yanzu da za a zo a ce kan wanda ya shigo ta wannan ƙofa, a samu wani ɗan agaji ko wani irin ɗan haƙa tuƙa hidin. To wataƙila dai malami dai in ya shigo za a iya barinsa, amma wani ɗan in aka samu irin ɗan malamai waɗanda ba manya-manyan nan ba zai ce alaga ta malam koma ta can. Kai juyin duniyar nan ya ce wallahi ba ka saka shi, saboda shi a ganinsa wannan shine addini. To amma za ka ga in dattijo ne na tsatse sai ya auna ya gani. Akwai lokacin da wataƙila zai ce da Allah alaga ta malam a ɗan bani minti 2 da Allah, sai ya kewaya ya nemi wanda ya fi shi matsayi ya gaya masa su yi shawara, ya ce ah ai wani ne ba shi dama ba matsala, shi kenan kaga sai ai daidai kenan. Wani kwa shi gani yake kawai ma neman kusanci ne zuwa ga Allah da tsanantawa. Kiyaye doka daidai ne, amma sauƙaƙawa ma daidai ne. Walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. A cikin su akwai Himasu bin Qais, wanda kafin nan Sai da ya ce da matarsa ta faɗi gabarwa da wa take so a kawo mata, saboda za su fita mahauta, za su kashe musulmai, zai kamo wani, zai kamo wani, zai kamo wani. Amma da Jaishul Islam suka tasa su a gaba, suka ga ana dukan mutum yana tashi sama ya faɗo kamar zai fashe, suka tarwatse, suka rasa kansu. Ikirma ya zura da gudu ya hanyar ruwa. Kaga mutum yana ƙoƙarin ko a ina ne gunda ya mutu akan ya mutu a wajen wayannan mutanen. Sun haɗu da Jaishul Islam wayanda ba wanda suka sani sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya shi Himasu ibn Qais da ya rasa yadda zai kawai sai gashi ya koma wajen matarsa, ya dinga buga ƙofa yana buɗe min, za a kashe ni. Tace a'a, da kake cewa zan kashe ka, aina allazi kunta taqul, kai da kace min za ka yi min layya da wani da wani, ya kuma ka dawo haka? Ita matar da ta san kai. To dama a inda aka yi yaƙin a wani waje ne aka yi shi, sunansa Al-Khandama. Shi kuma Al-Khandama din dan wuri ne da yake da ɗan nisa da Makka kaɗan. Shine yasa waƙa ya cewa ke yake cewa innaki law shahidti yawmal khandama in farra Safwan wa farra Ikrima. Yace wa innaki law shahidti yawmal khandama, ya ce wallahi da zaki ga ranar Khandama, in farra Safwan, lokacin da Safwan ibn Uyayna ya gudu ya cika wannan sa da iska, wa farra Ikrima, Ikrima ma ya gudu, walahiqatna bisuyufil muslima, tawagar musulmai suka tare mu da kansakali. Yake cewa yafliqna kulla sa'idin wa jumjuma, in suka samu hannun mutum suna tsinke mar hannu su fasa masa ƙiya. Darban fala tasma'u illa hamhama ko illa ghamghama, an rawaito wace ta darban fala tasma'u illa ghamghama, duka ne in banda ihu ba abin da kike ji. Lahum nahibun hawlahu wa hamhama, kaji ana wani irin kuka ana hargowa. Lam tantatiq bil lawmi adna kalima, ya ce da kin zo wajen ba ki ce dan me yasa na dawo. Sanadiyar musulunta Suhail bin Amr kenan da Ikrimah bin Abi Jahl. To da shi da ya hau ruwa suna cikin tafiya a teku, teku ta dinga tambal tambal, suka ce to gaskiya a al'ada jirgin nan yana ɗauke da wani da ya gudu, a tsaya a yi ƙuri'a. Ya ce kar ku ɓata lokacin ku, ni ne. Ya ce Allah, in dai ka tsirar da mu daga ruwan nan zan je in yi musulunta. Allah ya tsirar da shi, ya maza ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Da ya zo za su ya ƙi kallon sa. Shi ɗayan da ya dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah ya ce shi ma an gan shi a far masa, amma da Allah ya taimake shi ya nufe shi da shari'a, ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, na zo a yafe mu. Manzo Allah ya masa banza. Ya kuma juyowa ya ce ya Rasulullahi, na zo a yafe mu. Manzo Allah ya share shi. Ƙarshe dai dole tun da ya zo ɗin manzo Allah sama ya yarda. Sai manzo Allah ya ce to ai wannan shirin da na yi, na zaci za ku gane cewa wannan umarnin da na ba ku na ku kaddamar masa bai kare ba, aka rasa wanda zai kaddamar masa a lokacin ya hutar da mu. Sai ka ce ya Rasulullah, halla aw mata ilaina, ai da sai ka dan kifta mana ido. Sai ya ce ina, ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun, ai ba a taba annabin da ya ha'inci ko ya yaudara. Annabi ai ba dan sanda ba ne, balle ya fake sai ka zo wuf sai ya ce na kama ka, ba kuma dan Karota ba ne misali in a nan Kano. A'a, shi annabi kawai in kayi laifi ko a kafa maka kwamiti wai kai baka sani ba, ko a dana maka tarko sai ka faɗa, a ba a in aka ga take taken ka ba za a fito ƙarara a gaya maka, za a zuba maka ido, kai kuma sai ka ba hankali. Yace bai annabi baya ha'inci. Wannan kuma wa'azi ne ga kowa, ya kamata ya lura. Rayuwar musulunci rayuwa ce ta ƙauna da nasiha, ba rayuwa ce ta munafunci da tuggu ba. Sai a bayan idanka a yi da kai, amma a gaban idanka kuma a nuna maka kamar duka ana tare. Addinin musulunci ba. To jama'a, wannan na ɗan saki linzami wajen sake maimaita abin da ya faru a Fathu Makka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga Ka'aba. Suka dare, manzo Allah sallallahu ya shiga har cikin Ka'abar.
Ya ɗauki makami ya dinga sara gumakan nan yana qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, innal batila kana zahuqa. Aka kace kace da gumakan nan, aka fitar da su, kuma aka karɓi mukullin Ka'aba daga wajen Banu Shayba, aka buɗe Ka'aba. Manzo Allah ya shiga ya karya gumakan yayi sallah. Gumakan fa ba wai a iya cikin Ka'aba suke ba, ai ɗari gumaka 360, ai Ka'aba ba ta ɗauke su ba, har a wajenta inda ake ɗawafi da sauran, can an makale wani a can, can an sassaƙa wani a nan, duk maza su ma yasa aka ba aka sassare su, saboda Qur'ani a musulunci ba zai yadda da shirka a waje ɗaya ba. Shine aka ƙwace mukullin Ka'aba daga hannun Usman ibn Shayba. Sayyidina Ali ne ya je ya karɓo shi, ce ba mu kullun nan, ya zare masa ido ya ce ba mu kullun nan. To shi kuma a tunaninsa ara aka yi. To da aka gama abin da aka yi, ya zo yana nema a bashi makullin, sai na ce kai ka ce mana da gani, me kake jira? Ce kuma shi bai musulunta ba, ya ce mukulli, ce ba za a bayar ba. Kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya umarce ku in kun karɓi amana ku mayar da ita, wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. To take maza Allah ya ce mayar masa, kuma ku ci gaba da riƙe ta khalidatan mukhalladatan, an ban muku mukullin Ka'abar har zuwa tashin kiyama. Daga nan ya musulunta. Kaga manzon rahama, wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Mintin mu nawa? Kai da nace maka rabi zami, sai ka nuna mun ka ce ai mun ci rabu. To a gurguje Sayyidina Ali Allah ya kare da a gare shi, da shi da aka wannan gumurzun. Kuma abin da ya sa muka ɗauko wancan tarihin kenan muqaddimatan. To a wannan rana Sayyidina Ali Allah ya kare da a gare shi, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, Manzo sallama kafin a tafi fatahu Makka da igama tattara security report ɗinsa, yasa aka yi masa survey na hanya, ya tura surveillance suka je suka yi masa nazarin Makka da ko'ina da hanya da ƙabilun da komai. Ba kuma wanda ya sani sai da ya roƙi Allah ya ce, Allah ina roƙonka kar ka bari alamun labari ma ije wa Makka don kasu shiri. Kuma hakan akai, Allah bai bari kowa ya san me ke faruwa ba. To akwai Hatib ibn Abi Balta'a, yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, ya je Badar. To sai dan adantaka ta motsa. Akwai abin da ake cewa al'ajas albashari, shine abin da ake cewa human deficiency, wanda duk ɗan adam da kake gani tara yake bai cika 10 ba. Wani abin da zai shi ba kafiri ba ne, la'alla tsoro ne ya janyo masa, la'alla ko san zuciya ne ya janyo masa, la'alla jahilci ne na daidai wannan wajen, la'alla rashin sani ne, la'alla kuskure ne, la'alla ma alheri ya nufa sai ya faɗa cikin wannan abu. To sai da Aliyu Allah ya ƙara da a gare shi, tun kan a tafi yana ɗaya daga cikin ƴan gabade gabade ɗin da suka fara yi wa tafiyar aiki. Abu Bukhari da Muslim suka rawaito daga Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara da a gare shi yake cewa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad ibn al-Aswad. Ba za su ya kira mu, suna cewa wanda su sun san ina za a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kira mu da ni da Miqdad da Zubair ibn al-Awwam, matasa gaba ɗayan su su uku. Yake cewa in taliqu hatta ta'tu rawdata Khakh. Ku tashi zan aike ku, ku je sai kun je wani waje da ake kiransa Rawdatu Khakh. Rawdatu Khakh din yana kusa da Hamra'ul Asad. Yanzu tsiransa da Madina, mu duka Allah ya taimake mu duk mun san guraren. Tafiyar kilomita 20 ne. In ka bar miƙati, daga miƙati tafiyar kilomita 10 zuwa 12 baka isa gurin Rawdatu Khakh din. To ana faɗa wajen sun gane, kamar a nan ne a ce tashi ka tafi, da zarar ka je ɗan dalama ka tsaya, ko in ka je da wanau ka tsaya, misali in a nan Kano kake a garin Kano. Maza su ce to sai kun je Rawdatu Khakh fa inna biha dha'inatan, daidai isar ku zai daidai isar wata mata. An ce dha'ina Ita ce mace akan abin hawa. Za ku ga wata yarinya, wata budurwa ta maraita akan abin hawa, wa ma'aha kitabu. Wannan matar tana ɗauke da wata wasiƙa, fa khuduhu minha, ku karɓi wasiƙa. Wannan shi ake kira al'amrul askari, shine military command. Shi in za a baka umarni na soja, to ba specification, ba detail. Za ku ganta da wasiƙa ku karɓa, in ta kama sai an kashe ta, a kashe ta a karɓa. Duk abin da circumstance ya warancin, kai a matsayinka na soja ka gane me ake yi. Musamman mutum fasihi irin manzo Allah sallallahu alaihi da ya faɗa haka, to anything can happen. Wannan umarnin da aka ba sai da Ali suka tashi, ya ce fantalaqna, muka tashi, ta'ada bina khailuna, dawakanmu suna kunya suna sukuwa, hattan ta haina ila rawda, har sai da muka isa zuwa ga wannan fadamar. Fa idza nahnu bi dha'ina, su tunda annabi ya ce wallahi akwai mata, suna zuwa sai ku ga matan nan. Fa qulna, zina tare da suka ce akhrijul kitaba, ka wasiƙa da take tare da ki. Fa qalat ma ma'i min kitab, ce ni ba wata wasiƙa a wajena. Fa qulna la tukhrijanna alkitaba aw lanalqayanna thiyab, wallahi ko ki kawo wasiƙa ko mu cire miki ka miki zigidir. To ita kuma balarabiya da kamata zigidir wanda ka kashe ta, saboda zaka bar mata abun faɗa har duniya ta tashi. Sai ta ce da ta ji sun ce aula nalqayan nasiyaba, fa akhrajatu min iqasiha, sai gashi ta ciro wasiƙar a ƙasan talgeshenta. Me talgeshe? Eh, a ba kitso ba ne talgeshe. Eh, ban ji ba. Kai, jama'a ku koma ku koyo Hausar nan taku fa. Wata Hausar sai dattawa, sai mu dattawa. Ta ai in kun tuna Ibn Qais yake cewa wa far'in yughatti al-matna aswada fahimin afifin ka qinmin nakhlati al-muta'askili ghada'iruhu mustashziratun ila al-ula tadhillu al-iqasa fi musannan wa mursal. Yace ita mace ce kyakkyawa, wa far'in, tana da wani gashi, yughatti al-matna, in ta sake shi yana rufe bayanta gaba ɗaya, aswada, baki ne, fahimin kirin, ko baki ne sidik, ko baki ne dilin, ko baki ne wulik, shine fahimin. Afifin, cunkus ne, ka ƙinwin nakhlati, kamar duje na dabino, almuta'askili, wanda yake mai beza da yawa. Gada'irhu, tubatuban gashin nata, mustashziratun, a nan aka aibata wa Ibnu Qais saboda kalmar tayi wahala. Ila al'ula, in ka gan shi ya watso daga baya haka, daga sama. Tadhillu al'iqasa, in aka saka talgeshe bacewa yake, fi musanna, a cikin kalba biyu na gashin, wa mursali, da kuma wanda ta saki. To kaga me iqas din da yake bata a cikin gashi? Kakka ce min kibiya, dan ita kibiya me ake da ita? Susa. Me ake da ita? Tsifa ake da ita. To me ake susa da shi kuma a kai in gashi yayi yawa? Wasu sun ce shine talgeshe din, wasu kuma suka ce mataji ne talgeshe din. Amma dai mata suna sa shi in gashin su yana da yawa, saboda sukan buƙace shi a kowane lokaci. To ita shi ta ɗaga ta danna wasiƙar a ƙasansa kuma ta saki gashi a kansa. Al'iqas kenan. Wannan wani lokacin muna matsalan ba wajen fassara kalmomin. Ina ji wata ran wani malami yana karatu, sai na ji, sai na aka yi sa'a ina sauraron karatun, sai yake maganar hadisin walima ta Zainab, sai ce sai fa amara Rasulullah sallallahu bi sufratin fa wudi'at. Sai manzo sama ya sa aka kawo sufura, sai ni ya ce shi sufura din wani kwano ne na Laraba da suke cin abinci da shi. Sai ne mun shi na ce halla sa'al, da ma ya sani ya tambaya. Ita sufura ai ba kwano ba ne ba, abincin abinci ne dai, amma ba kwano ba. Yara ma da suka saba da shi, in ka je Saudiya ai za ga an ka je ka sai abinci aka baka wata leda ka shimfiɗa, ita ce sufura. To Kuma har yanzu in ka je gidan yan gayu a dining table za ga an shimfiɗa wata leda ko wani abu, wannan abun shine sufura. Da abin da za a shimfiɗa shi don a zuba abinci, inda su da abincin nasu kamar dakuwa ce irin wacce ake yi da aya, su ana yin ta da dabino ko kuma dabino ko gurasa, da haka za a iya watsa shi a ƙasa a ci. Ba wai tuwo ba ne da miya irin namu na yanzu da sauransu. To sai gashi ta ɗauko abin nan daga cikin talgeshanta ta kawo mana. Fa ataina bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa idza fihi, sai gashi wasiƙar an rubuta min Hatib ibn Abi Balta'ata ila unasin min al-mushrikin. Ashe shi Hatib ya rubuta wasiƙa ne zuwa ga wasu daga cikin mushrikai, yukhbiruhum bi ba'd amri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ya gaya musu cewa to ku shirya fa manzo Allah sama zai kawo muku farmaki. A'a, wata sama yana so ya rufe labarin kan mutanen Makka su sani, shi kuma Hatib ya ɗau labarin kuma da shi fa ya san manzo Allah baya so a sani. To amma a daidai lokacin nan sai ɗan adantaka ta motsa. Shi ba shi da dangi a cikin ƙwaryar Makka, amma yana da dukiya a ƙwaryar Makka. Ko da aka taho akwai waɗansu amintattu da suka riƙe masa dukiyarsa, sun san addini ya raba amma ba su bari a tozartar masa da dukiya ba. Shi kuma yana so ya ga me zai musu, wanda la'alla in yi musu za su ci gaba da kulan masa da dukiya. Sai ga bari ya aika musu da saƙo cewa aƙalla su tare mai dukiyarsa kuma su ma su yi ƙoƙari su gudu kar a kai abin ya ritsa da su. To kafin a tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura. Aiko ana zuwa aka fatsa, yana wurin ya tsilla tsilla. Kafin ka ce mai wannan sai na Umar ya tashi da takobi yayi kansa, amma kafin ya taba shi sai ya ce ya Rasulullah ka bar ni sar kan munafiki. Amma ya tashi yayi kansa jira yake a ce masa to. Sai manzo Allah sai ce a a Umar ƙyale shi, la tadri la'alla Allah tala ala ahli Badr. Shi fa hadda shi aka je Badar, kuma Allah subhanahu wataala ya ara wa mutanen Badar dama. Allah ya san me za su aikata a gaba, amma duk da haka yake cewa i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, duk abin da za ku yi na gafarta. To a nan shugaba adali mai hangen nesa mai tausayi sai jiyo sai ce kai ko me yasa kai haka Hafiz? Sai ce to ya Rasulullah, tun da an tambaya ga uzuri na. To sai Allah ya saukar da wahayi, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Daga yanzu ka ku sake ɗaukar wani maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoyi da zai taimake ku ko taimake su. Tulquna ilaihim bil mawadda, har a dinga musayar soyayya. Bayan gashi sun kafirce da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na gaskiya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, haddasu aka hada baki aka koro manzon Allah subhanahu kuma aka koro ku. Kawai an tu'minu billahi, kawai dan kun yi imani da Allah fa suka kore ku daga garin. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai da gaske Madinan nan da kuka taho kuka baro maka kun taho ne saboda ƙoƙari da jihadin ɗaukar kalma ta wabta za a marbati tusurruna ilaihim bil mawadda, ba maganar wani ku dinga bayyana musu soyayya. Wannan a fili da a ɓoye ne, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni ina sanar da abin da kuka yi a fili da wanda kuka yi a ɓoye. To tun daga lokacin ba a ƙara jin Hatib ya sake faɗa wannan kuskuren ba.
Take budurwa. Na ji labarin an ce wai kin ce wai wa'annan mutanen su zauna ko? Ta ce kai kuma me naka? Ni na ce su zauna. Ya ce na rantse da Allah ido na idan su sai na kai su lahira. Ido na idan sai na kai su lahira. Wace ce ki annabi? Allah ya aiko da sako annabi ya faɗa ki ce ga yadda za a yi. Ayya, sai ga manzo Allah sama yana shiga maka hankalinsa yana kan ƴar uwarsa. Ta gidanta ya fara. Yayi wanka a gidanta, ya shiga gidan ƴar uwarsa, yayi sallah raka'a 8 ta godiya ga Allah. Raka'a 8 sallallahu alaihi wasallam. Yana idarwa sai ta ce ya Muhammad. Ranta ɓace ta ce za'ama ibnu ammi ibnu ummi aliyun annahu qatilun rajulan ajartuhu fulan ibn fulan ibn Hubaira. Wai dan uwana Ali shine izo gabana ikallan yake cewa wai sai ya kashe wani dan Hubaira. Da ni na ce su zauna, wai kai ka ce su a fita na ce su zauna, wai ya ce in ya gan sai ya kashe ni, sai ya kashe su. Za su ce kad ajarna man ajarti ya Umma Hani. Haba Umma Hani, tunda kin ba su dama mu ma mun ba su dama. To ta inda wai waye zai fi burge ka a nan, Ummu Hani ko Sayyidina Ali? Sayyidina Ali yana jin wannan decree din na manzo Allah sama sai ya mai da takobinsa. Dama ai saboda manzon Allah ake yi, kuma ga manzon Allah ya ba da umarni, shi ko ba wai don Ummu Hani ne ya ce sai ya kashe su ba, Ummu Hani yar uwarsa ce, shi kai umarnin Allah yake kawo. Wannan kadai ya isa mawaki ya san wannan ya yabi Sayyidina Ali da wannan, ba sai ya masa ƙarya ba. Hadisin cewa Sayyidina Ali shine ƙofar ilimi hadisi ne bai inganta ba, amma wannan kisar ta inganta. Imam Malik a cikin kitabu Salatu Duha babu fadlud duha wannan hadisin ya fara kawo, ana takama da shi ya inganta. Wannan bai fuka cewa shi ƙofar ilimi ba ne. Akwai ilimin da ya kai tsoron Allah ka zo da niyyar abu amma ka ji hukuncin manzo Allah suma ka mai da makamanka, ai babu kamar wannan. Anan zaka yabi Ummu Hani, zaka yabi Sayyidina Ali, kuma zaka jinjina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ka gane cewa lallai addinin musulunci wayayyen addini baya matsa lamba ya kulle ƙofa ya gidadanci, tunda ta riga ta ba su izini. Yanzu in ka ce a'a, ai ka kunyata ta a wajen su. Kuma wallahi dan ta isa ne, inda ba ita bace in wani ne za a iya ce masa a'a an riga an rufe ƙofa, amma da yake ita ta isa kuma Allah ya duba zuciyarta kuma Allah ya san za ta musulunta kuma ta zo ta musulunta. Ƙarshe har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki je ki shawara, ina so in aure ki, tunda yanzu mijinki ya riga ya tafi kuma ma addini ya raba. Ta ce a'a, ka yi haƙuri ya rasu. Ta ce na san dalilin da yasa kake so ka aure saboda tausayi na, amma ba dan yanzu akwai irin abin da in an ga mace za a gani a tare da ni ba. Ta ce ga ni ina da iyali, ina da 'ya'ya, kuma ga shi na tsufa, don haka ina ganin ai haƙuri ci gaba da zama dai inda ake. Zara su ya ce kai, amma dai matan Qurayshawa, Allah ya ji kan matan Qurayshawa, ga su da tausayin miji da kyautatawa mazaje, saboda tana ganin hidimar da za ta yi wa manzo Allah ƙarfinta ya ƙare, ba za ta iya ba. Abin da ya kai irin mace ta samar da mijinta comfort. Akwai kuma abin da comfort ɗin nutsuwar da kwanciyar hankalin wani da halittar ta za ta samar masa shi. To ita sai ta yi wa kanta adalci, ba kamar yanzu ba Haka kawai mace ita da kanta ta san inda ita namiji ce aka ce ta aure ta ba za ta aure ta, amma sai ta kalli wani mutum babba mai daraja. Wallahi ni ina har tausayi nake ji. Sai a kalli babban malami mai daraja ko wani babban mai mukami, sai wai a biyo ta wajen ka, sai wata la'alla ma batsawara ce da marayunta da komai, neman wanda zai taimake ta take, ba wanda za ta taimaka, ta ce ita wancan shi take hari. Kuma in ka gaya mata gaskiya wai sai ta ce ka mata bakin ciki, ka ji haushi. Kusan ana yin haka. Wata haka mata ada ce to Allah Ubangiji ya yi miki albarka, amma da Allah shawara shi yanzu wancan malamin ko shi ya ce maka zai kwashi wannan, za ka ba shawara ka ce kar ya kwasa. Ita wannan kaga da kanta ta yi kanta adalci, ko ba haka ba ne? Amma kana ce na zama wai ina toshe ƙofa, ba toshe ƙofa nake yi ba, magana ce ta gaskiya in ka kalli waƙi. Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم muna roƙonka ɗan uwanmu kuma amininmu abokinmu Malam Abu Sumayya da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya tabbatar da harshensa, ya bashi ikon amsa tambayoyi, Allah ya yaye masa dukkan wata damuwa ta lahira, Allah ya tashe shi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece shi, Allah ya kula masa da zuriyarsa da iyalansa, abin da ya na alkhairi Ubangiji Allah ya karɓa, kusakuransa kuma Allah ya yafe masa da shi da sauran. Na? Baya masa tambayar kabari, amma akwai fitinar kabari. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowa za a fitine shi a cikin kabari. Akwai matsar kabarin da manzo Allah ya ce da wani zai tsira da Sa'ad ibn Mu'az ya tsira. Kuma manzo Allah ya ce innakum tuftanuna fi qubur. Ai gararin da ke cikin kabari yana da yawa, ba tambaya ce kadai ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa wallahi da kun san abin da na sani, da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya kaɗan. Kabari yana da matsaloli masu tarin yawa, amma Allah ya so sai ya yaye wancan. Kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da shi bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Iyalan da ya bari masu rauni Allah ya karfafe su, Allah ya zama gatan su. Sauran ƴan uwanmu da malamanmu da abokananmu da iyaye da almajirai da masoya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, Allah ya sa mu cika da abin da Ubangiji zai farin ciki da mu. Kusakuranmu na fili da na ɓoye Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Halin da muke ciki na kuncin rayuwa Allah ya yaye mana. Ubangiji Allah ka azurta mu, Allah ka yaye mana talauci, Allah ka yaye mana fargaba da tsoro, Allah ka yaye mana kaskanci da rauni. Shugabanninmu Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu. Dalilan da suka zama sanadiyar komawa bayan mu da kuma zafin talauci da taɓarɓarewar tsaro, in ba mu san su ba Allah ya san su, in ma mun san su Allah ya fi mu sanin su, Allah ya mana maganin su. Allah ya bar mu da imanin mu har zuwa lokacin da za mu koma zuwa gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.